Ƙungiyar masu masana'antun samar da kayayyaki ta Najeriya ta koka akan yadda ake ƙara wa mambobinta harajin shigo da kayayyaki a gaɓar ruwa. 'Yan uwa Harisawa na Potiskum sun gabatar da aikin gayya na gyaran hanya. Fulani sun gabatar da Gadir tare da wasanni a Bauchi. Waɗannan da ma ƙarin waɗansu labaran da rahotanni da ma bitar jaridar Almizan za ku ji a cikin shirin wannan rana wanda ni Aliyu Sale zan gabatar. Sai dai kafin wannan lokacin ga Fatima Badamasi Ishaq da cikakkun labaran duniya.
Ƙungiyar masu masana'antun samar da kayayyaki ta Najeriya ta koka kan yadda aka ƙara wa mambobinta harajin shigo da kayayyaki ta gaɓar ruwa. A cewar ƙungiyar, wannan babbar matsala ce da ka iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasar. A don haka ya kamata gwamnati ta tashi tsaye wajen warware wannan matsala. Yanzu haka dai masu masana'antun na biyan haraji dala 1,500 kan kowace kwantena da ke shigowa ƙasar daga ƙasashen waje, lamarin da a cewar su ke kawo naƙasu ga harkokinsu. Alhaji Hassan Bello shine shugaban hukumar da ke sanya ido akan shigo da kayayyaki ta gaɓar ruwan jihar Legas. Ya shaidawa manema labarai cewa ba a yi magana da su ba akan sanya wannan haraji, kuma hakan ya sa kayan da ake shigowa da su sun yi ƙasa sosai saboda ɗaukan wannan mataki. Rahotanni daga jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya na cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari garin Kukawa tare da hana mutane fita daga cikinsa. Har yanzu rundunar sojin ƙasar bata ce komai ba kan harin, wanda yake zuwa kwanaki kaɗan bayan da ɗaruruwan 'yan gudun hijira suka koma garin da zama. Labarin harin ƙungiyar ya nuna yadda har yanzu suke da saurin karsashi duk da ƙoƙarin da sojojin ƙasar ke yi na murƙushe su. Har yanzu babu wasu bayanai masu yawa kan abin da ke faruwa a Kukawa, wanda ba shi da nisa sosai da tafkin Chadi.
Cikakkun labaran duniya kenan daga Fatima Badamasi Ishaq. Yanzu kuma ga rahotanninmu na wannan lokaci. 'Yan uwa Harisawa na Potiskum sun gabatar da aikin gayya akan hanyar Kwata zuwa Fudiya. Ga Maimuna Ayuba ɗauke da cikakken rahoton.
Harisawan sun fito ne mazansu da matansu da ƙarfe 6 na safe tare da kayan aikinsu domin gabatar da aikin gayya da suka saba yi lokaci bayan lokaci. Inda 'yan uwa mata suka fara aikin share cikin makarantar Fudiya domin shirye-shiryen fara gabatar da zaman makokin Aba Abdullahi Imam Hussaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi, da za a fara gabatarwa a muhallin Fudiyar. Maza kuma suka tsunduma wurin gyara wannan jujin da ya cike hanyar Kilakwatan, sun share ta tsaf tare da gyara magudanar ruwa da ya cike da kwata da datti. Kuma a koda yaushe 'yan anguwan suka ɓata wurin, 'yan uwa Harisawan ne ke ƙoƙarin gyarawa. Bayan sun kammala aikin, 'yan unguwar sun yaba da ƙoƙarin Harisawar na gyara musu unguwa da suka yi. Sun yi addu'ar alkhairi ga Harisawa tare da jinjina musu wurin yin hidima ga al'umma. Bayan sun kammala aiki ne suka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe, arewa maso gabashin Najeriya.
'Yan uwa Fulani almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaky na Bauchi sun gabatar da wasanni da kuma ranar Gadir. Wakilinmu Saifullahi Ningi yana tafe da cikakken rahoton.
Ranar Talata ne, 11 ga watan 8, shekara ta 2020, 'yan uwa Fulani almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na yankin Bauchi da kewaye, Kautal Koye, suka gabatar da taron wa'azin goron sallah a muhallin Markas da ke Tafawa Balewa Estate. Taron, wanda aka fara shi da misalin ƙarfe 3 bayan buɗe taro da addu'a, sai su 'yan uwa Fulani suka gabatar da wasanninsu na al'ada. Suka zagaye wurin suna yabo da baitoci ma Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, A'immatu Ahlul Baiti da Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Bayan kammalawarsu ne sai aka gabatar da wakilin Kautal Koye na yankin Bauchi, Malam Ibrahim Zol, domin ya gabatar da babban bako mai jawabi. Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, wakilin 'yan uwa na cikin garin Bauchi, shine ya kasance babban bako mai jawabi a wannan fili, inda malam ya gabatar da jawabi tare kuma da ƙarfafa 'yan uwa Fulani wajen ganin sun dake sun ci gaba da aikatar da irin waɗannan ayyuka kamar yadda suka ɗauka ma kansu, tare da yi ma tsohon wakilin Kautal Koya na yankin Bauchi, Malam Ismail Gurfa, addu'a na Allah Ubangiji ya ji kansa, sakamakon shi ma ya yi ƙoƙari sosai lokacin da yake raye wajen ganin Kautal Koya ta tafi cikin nasara. Bayan nan an gabatar da fura da nono wa malamanmu da suke high table, inda kowannensu ya ɗauki ludayi suka sha nono cikin farin ciki da annashuwa. Malam Muhammad na Ta'ala daga Darazau shine ya yi jawabin godiya, inda ya nuna farin cikinsa da jin daɗinsa. Sannan gode ma dukkan 'yan uwan da suka samu halarta, tare da addu'a da fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Bayan nan sai aka ɗauki hotuna da Malam Ahmad Yusuf Yashi tare da su Kautal Koye gaba ɗaya. Aka yi addu'a, aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Saifullah Ningi, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
Dandalin matasa na harkar Musulunci sun gabatar da mu'tamar a Sokoto, birnin Shehu. Wakilinmu Suleiman Salihu Garu na ɗauke da cikakken bayani kan abubuwan da suka wakana a wannan wurin.
Taron wanda aka gudanar a Husainiyya Imam Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabera, Sokoto, ya samu halartar matasa daga lunguna da saƙon ƙasar nan. An gabatar da jawabai daban-daban wanda malamai suka gabatar. A rana ta farko an fara ne da saukar karatun Alƙur'ani mai tsarki, inda aka yi addu'o'i na musamman ga jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, wanda bayan shi ne aka gabatar da film show. A rana ta biyu, ranar Asabar, aka gabatar da jawabi mai taken matasa da yanar gizo, wanda Malam Hashimu Isa ya gabatar. Sai rana ta biyu aka gabatar da jawabi mai taken Makarimul Akhlaq, wanda Malam Suraji Nufawa Sokoto ya gabatar. Ita ce ranar kammalawa, inda aka buɗa da jawabi akan Abuja Struggle da ƙarfafawa, wanda Injiniya Abdullahi Musa ya gabatar. An kuma gabatar da tamsiliya mai gargaɗi akan biyan haƙƙin shuhada da zuwa Abuja Struggle sai kacici-kacici, inda aka wasa ƙwaƙwalwa, inda aka yi tambayoyi akan muhimman abubuwa na harkar musulunci. Daga ƙarshe an gabatar da Sheikh Sidi Maniru Mai Nasara Sokoto, wanda ya gabatar da jawabin rufewa. Mun samu zantawa da wasu daga cikin mahalarta wannan taro, wanda wasu daga cikinsu sun fito da garuruwa Kano, Katsina da Zaria, inda suka bayyana muna jin daɗinsu da samun damar halartar wannan taro ƙara ma juna sani, domin an gudanar da abubuwa masu muhimmanci da darussa masu ƙayatarwa. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Salihu Garu, Almizan TV, daga Husainiya Imam Mahdi da ke Sokoto, Arewa maso yammacin Najeriya.
Ƙarshen rahotannin namu kenan. Yanzu ga Abdullahi Sambar Cifa ɗauke da bitar Almizan ta wannan makon.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na sharhin jaridan Almizan, wanda ni Abdullahi Sambari Cifa zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da jaridar ranar Juma'a 2 ga watan Almuharram. Jaridar Almizan ɗin yau tana ɗauke da manyan labararraka. Babban labarin ta dai shine yadda mahara ke kashe manoma a gonakinsu a Kaduna. Ƙauyawa na ƙauracewa garuruwansu. Domin samun cikakken labari akan wannan, sai a duba shafi na 3 A wannan jaridan Almizan ɗin. Sannan jaridan ta kawo hotunan mamata ɗin, idan mutum ya duba zai gani. Sannan kuma akwai labari mai taken abin da ya sa muka nemi a kori shari'ar da ake wa Sheikh Zakzaki. Domin jin waye ya yi wannan maganar, sai a duba shafi na 5, za a samu cikakken labarin. Sannan akwai labari mai taken an ceto iyalan ɗan majalisar da aka kashe a Bauchi, mahara sun sako hakimin da suka sace a Yobe. Domin samun jin cikakken wannan labarin, a duba shafi na 9 da na 20, labarin yana wurin. Akwai kuma labari mai taken ya kamata gwamnati ta ba da dama a buɗe makarantun Ƙur'ani, in ji Khalifa Ɗayyib Fage. Domin samun cikakken wannan labarin, yana nan a shafi na 16 a jaridan Almizan ɗin. Sannan akwai labarin taya murna ga al'ummar musulmi na shiga sabuwar shekarar da ita wannan jaridan ta yi. Wannan shine manyan labaran da jaridan take ɗauke da shi. A gurguje bari in kawo muku wasu daga cikin kanun labaran cikin jarida. A jaridan shafi na 6 akwai filin Aliyu Sale na a taƙaice kai tsaye. Domin samun saƙonnin da kuka aiko mana, sai a duba shafi na 6 a jaridan Almizan ɗin. A shafin akwai wanda ya samu gwarzon a taƙaice na wannan satin, shine Zaharaddin Lawal, unguwar Ari Malumfashi, shi ya zama gwarzon a taƙaice na kai tsaye na wannan makon. Sannan a jaridar akwai a shafi na 7 akwai hiran da aka yi da wakilin 'yan uwa na garin Maraɗi, wato jamhuriyar Nijar kenan. To, domin samun cikakken labarin sai a duba shafi na 7. Daga shafi na 7 zan tafi kai tsaye zuwa shafi na 16. A shafi na 16 akwai filin nan na hantsi tare da Ɗan Juma Katsina. A filin hantsin Malam Ɗan Juma Katsina ya kawo wata muƙala mai taken yadda Allah kan maida ƙaramin ikilasi ya zama babba. Domin jin yadda wannan yake kasancewa, sai a duba shafi na 16 a cikin jaridar. Daga shafi na 16 zan tafi kai tsaye zuwa shafi na 21. A shafi na 21 jaridan ta wallafa canjin sunaye da kuka aiko mana ne. Domin ganin canjin sunan da ka aiko mana, sai ka hanzarta ka je zuwa shafi na 21, za ka ga yadda aka buga canjin sunarka. Sai shafi na 23. A shafi na 23 akwai labari mai taken kotu ta ɗage shari'ar 'yan uwa 60 da aka kama a Abuja. Domin jin yadda aka ɗage wannan ƙaran da yadda ƙaran ta gudana, sai a duba shafi na 23 a cikin wannan jarida ɗin. Sannan daga wannan shafin zan tafi kai tsaye zuwa shafin ƙarshe na ita wannan jarida. A shafin ƙarshe akwai labari mai taken cewa rundunar soji ta gargaɗi Zulum ya iya bakinsa. To, domin jin yadda ta gargaɗe shi, labarin yana nan a shafin ƙarshe na ita wannan jarida na Almizan mai farin jini. Da wannan labarin ne kuma na kawo ƙarshen wannan sharhi na jaridan Almizan wanda ni Abdullahi Sambari Cifa na gabatar. Assalamu alaikum.
Da wannan bita da ka gabatar mana muka kawo ƙarshen labarai da rahotanni na wannan makon. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Aliyu Sale ke cewa sai mun sake saduwa.